Su shine malamin su. To amma kaga a lokacin da yake ni ba ɓangaren su ba ne, sai kawai sai suka ce ai dama bai iya wa'azi ba. Ga ku kuke yawo a wurin su a lokacin, me kuke jin suke cewa? Ai shi malam ai yadda yake wa'azi ne. To yadda eh to yanzu fa, yanzu kuma da aka dawo kansu fa, yanzu kuma da aka dawo kansu kuma su ma ba su iya wa'azin ba. To yanzu kaga su sai yanzu suka kai matsayin da muka kai. To haka ko a duk wani abu sai na ce duk suka da suka yi ba za mu karɓi sukar su ba, mu bar su tukuna mu ga su kai matsayinmu. Kamar yadda na gaya muku, yanzu ga wannan a Sakkwata ya sa karatun Bukhari, ɗalibin shi ko abokin shi ya sa Sunan Abi Dawuda, wancan a Birnin Kudu gashi ya sanya karatun Minhajis Sunna. Amma kuma duk da suna cewa ya za a sa mutane irin wannan. Ni da hannuna nake ba su kasusuwan suna ji. A'a, wai saboda wani jahili ya ji wani kaset nawa na karatun Bukhari, ya ɗauki wani abu ya je ya yi mai muguwar fassara, wai to sai a ce bai kamata ni in yi karatun Bukharin ba. Yanzu kenan wani jahili ya ɗauki ayar Ƙur'ani ya birkita ta, sai a ce to bai kamata wannan aya Allah ya saukar da ita ba. To shi kenan yanzu su kuma sun zo suna karatun. Kaga ashe madadin tun farko su fahimci a'a, ba za ka iya sarrafa tunani da fahimtar mutane ba ko? To abin da ya kamata kenan. Amma a sai kawai suka fahimci a'a, kawai ka a sa karatun littafin ne. To kuma shine littafin Ahlus Sunna. Yanzu gashi nan sun zo sun zuba karatuttukan littafin. Ka ji wannan? To sa'an nan da suka zo, abin da suke zargin mu, sai suka zo su da kansu suna sa, kamar shi Ibrahim da suna, sai gashi yana sa tafsirin Malam Ja'afar na masallacin Gadon Kaya. Sai gashi Malam Ja'afar yana buju-buju da 'yan siyasa. Sai na ce, oh, yanzu wannan ya daidai da manhajin salaf din kuma, tunda su wanda suka yadda ne. So abubuwan su malam akwai rudani, akwai son zuciya. A bari ka ji wani yahudanci. Daga cikin yahudanci shine a sa muku kin wasu malamai na sunna. Yanzu kamar shi ya ce bai taba saurare na minti 5 ba. Yanzu kake magana nan kana cewa wani matashi da ɗan shi ke ja mai baki. Ni na san shi, har kasusuwan shi nake sa a kawo min ina ji. Ni ina jin kasusuwan kowa. Wawanci ne ka ce kai malami ne, don haka istagnaita, ka wadatu, baka buƙatar ka ji kowa. Alherai masu yawa za su tsere maka. Kaji ɗaya. Na biyu kuma, ko ba za ka iya shakkala da'awarka ba, don baka san me ke faruwa beyond makarantarka ba, wajen makarantarka baka sani ba. Amma yanzu duk karatuttukan da suke a Kano ko duka external hard disk na siya na bayar ake kwaso mini gaba ɗayan karatuttukan. Duk karatun da suka yi sai a kawo a samu. Ina jin kowa yadda yake karatun shi, wanda suke a Bauchi haka, wanda suke a Sakkwato haka. Don haka sai zama ina sane da me ake faruwa a kewaye da ni. In na tafi kan intanet sai ina sanya sunayen malamai na duniya, ina zakulo laccocinsu na bidiyo mai sai kai mamaki, ya Albani yana zaune a nan ya san rana kaza wane ya ce kaza, jiya wane ya ce kaza kaza kaza. I to amma su kowai abin da suke gani, to ai ni malami kuma in saurari wani, ni ana saurare na, ni ina saurare. Haka ake yi. Imamu Zahabi da haka ya iya rubuta mana littafin Siyaru A'lamin Nubala. Wancan malamin da kuka ji na faɗi ko wani malami ne da ya rubuta littafi wane ne wane ne Salik fi Nusrati Mazhabi Malik. Sunan shi Al'allamatu Abul Hajjaj Alfandalani. Alfandalani ɗin nan, Imamu Zahabi sai da ya tarihi cikin Siyaru A'lamin Nubala, ya ce 'yan Shi'a Ismailiya Batiniya suka kashe shi saboda ya yi fatawa a kansu. Ba Malike ne, mutumin Magarib. Ya je ya yi aikin hajji, ya dawo, ya biyo ta ƙasar Sham, sai zo ya samu ana karantar da Shafi'iyya, ana karantar da Hanafiya, amma sai samu ba a karantar da Malikiya. Sai ya ce ba za ta yiwu ba, sai ya ce zai zauna ya karantar da Malikiya. Da ya karantar da Malikiya, sai kuma aƙidar Shi'a ta taso, sai ya ce wallahi zai zauna kuma ya taimaki sunna. Zahabi sai da ya jinjina mai, to ya aka yi Zahabi ya san waɗannan malaman? Littattafai yake sa ake kawo mishi daga gabas da yamma, kudu da arewa na duniya, ya tara na malamai yana karantawa. Menene tarihin malaman yankin ku? Sai tattara. Sai aka waye gari Al'imamu Zahabi yana da masaniya game da malaman zamani. Yanzu cikinsu duk wanda aka ce ya yi tarihin Albani cikinsu ba su sani ba, amma dukkansu da ke wannan hayaniyar, ni ina da rubutaccen tarihinsu, ba sani ba. Rubutaccen tarihinsu ina da shi.
Amma su yanzu ba su san komi game da ni ba, kuma za su je taro wata ƙasar, sai a tambaye su, an ji labarai, sai wani kaza kaza kaza. Yanzu ka tambayi Desina me aka gaya mai a Sakkwato game da Bello Yabo, cewa kai mahaukaci ne, turun mahaukaci, mahaukaci, mahaukaci na igiya. Sai je zauna da Bello Yabo, shi da kanshi yake cewa Bello Yabo, wallahi ce mana aka kai mahaukaci ne. Abin da aka gaya mai kenan. In ya shigo Sokoton an ce mai Bello Yabo mahaukaci ne, mahaukaci mai dukan mutane. Sai yayan shi ya haɗa shi da shi, ya kai shi gidan shi ya ajiye. Shi da kanshi da ya zauna ya ga Bello Yabo sai ce wallahi ga abin da suwaye suka faɗi, waɗancan ne da ke cewa suna karatun hadisi. Gaskiya ne kana karatun hadisi ka yi ƙarya, kuma ka yi ƙarya a inda za ka haifar da shubuha? Malam, misali, ƙarya inda za ka haifar da shubuha. Yanzu ni Albani in ne ƙarya akan Zakzaky, sai a ce eh, garinsu ɗaya, ya san shi. In ya zama ƙarya ne fa, zan iya kare kaina a wurin Allah? To kuna gari ɗaya, baka ka ce wani hauka ike, ka ce mahaukaci ne, kuma kuna karatun hadisi. Wannan rashin tarbiyyar tasu ita ce muke magana a kai. Su je su zama masu tarbiyya tukuna. Magana su zo su zauna da mu, wai ko ni, wai ko su ce wai ga kaza. Su kansu tukuna suna tuhumar kansu ne, ai suna shakka da kansu. In ba haka ba, wallahi duk wanda muka haɗu da shi ko tsoron magana yake gaba ɗaya. Duk wanda muka haɗu da shi sai dai ni in tsogale shi da magana, yana ta zizzillewa, yana ta zizzillewa. To amma zai iya zuwa ya tara ɗaliban shi kuma ya faɗa musu ƙarya. To daga nan ne za ku gane muna da matsaloli. Amma ni abin da na ce, duk wanda yake son sanin haƙiƙanin da'awar mu ko kai ya tsaya daga nesa. Ya daure ya zo ya ayashance mu kwana ɗaya, kwana biyu, ya ga me muke yi, ya muke yi, menene manufofinmu, me muke cewa, yaya al'amarinmu yake. Amma kawai wani ya tsaya gefe guda yana wasu maganganu, ba daidai ba ne jama'a. Malam, Allah ya saka da alkhairi.
Mun gode ƙwarai.
Wannan kaset mun yi shi yanzu kusan awa 3 ko 4 ko awa 3 da rabi. Don haka kawai malam, kaset ɗin mun sa mishi sunanka ne, Imamu Kabir Kwatano, haka muka sa wa kaset ɗin, insha Allah. Saboda duk kasusuwan mu malam, saboda wannan tsarin namu, kowane kaset yana da suna, insha Allah ta. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Wannan muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika. Na'am.
An yi addu'a ai.
Na'am.
Ana yi ai.
Yo ai. Wato, kun san saboda 'yan bid'a suka tarbiyance mu. Galibin aka ce addu'a sai an ce to salati 10 ga annabi, qul huwallahu, falaki da nasi, laqad ja'akum kafa 17. Ai in ka zo a cikin magana, bari ku ji jama'a, idan ka zo a cikin magana Allah ya muku albarka, ai ka yi addu'a. To amma Musa ya ɗauka ba addu'a ba sai an yi ɗamara ta musamman.
Ci fatiha.
Allah madaukakin sarki ya taimaka. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.